Muna buƙatar addu'a yau, mu ma addu'ar tamu ce ta biyo ta kanmu insha Allah. Kamar yadda muke karanta na mutane, mu ma muna buƙata. Muna da mara lafiya a asibiti, tana kwance, za a yi mata aiki. So muna buƙatar 'yan uwa ɗalibai da muke tare da su a nan da wanda suke jin mu a nesa su taimaka mana da addu'a, Allah ya sa ya aikin nan lafiya, kuma Allah ya sauƙaƙa duk wani abu mai wahala, duk wani firgici Allah ya kawar da shi, Allah kuma ya ba mu lafiya gaba ɗaya da musulmi duka gaba ɗaya. Wannan bawan Allah yake cewa, karam kalla, Allah ƙara lafiya da nisan kwana masu ɗumbin yawa da kuma dubun basira. Ya ce malam, akwai kiɗa da ake yi na fareti, ya ce band, wanda idan za a yi fareti ake bugawa, menene hukuncinsa wannan? Shi kiɗa, duk kiɗa da na fareti da na ina duk sunansa ne kiɗa. Kiɗan nan dai yana nan hukuncinsa a shari'a, wanda aka sa shi a fareti da wanda aka sa shi a masallaci da wanda aka sa shi a gidan biki da wanda aka sa shi a ko'ina, sunansa ne kiɗa. Ba fareti ne laifi ba, kiɗan. Kuma dan ya shiga cikin fareti ko dan ya shiga gidan biki shi kiɗan, kai ko a makabarta aka yi shi gidan tsoron Allah dai kan ko, tun da dai sunansa kiɗa, kiɗa kiɗa haram ne, la ya juz. To shi wannan tsarin fareti da waye daman ba tsari ne na musulunci ba, tsari ne da muka koye shi daga wajen wasu, su kuma suna yin wani abun ba da tunanin cewa bari su yi shi yadda ya dace da shari'a. Idan su sun saka kiɗa sun yi, ko kuma ku sa wani abu maimakon kiɗan, ko ba ka ba ne? Yawwa, ku rinƙa yin 'yan waƙe-waƙe haka na zaburarwa wanda zai sa mutane su zabura su yi. Shikenan, wallahu alam, Allah ya ganar da mu. Wannan ya ce Allah ji kan iyayenka, Allah ya mana afuwa. Ya ce gaskiya ne 'yan bidi'a ba za su sha ruwan alkawsara ba? Ƙwarai kuwa. Hadisi ne cikin Bukhari ya zo cewa idan an zo ruwan nan da ake sha maganin ishirwa, ka san za a yi wata ishirwa da ba taɓa yin ta ba a filin hisabi, mutane za su garzaya wani tafki ruwan alkausara, za su je su sha ruwa da kofuna, sai su tarar da mala'iku da tsumagu da abun duka suna ba da kashi wa wasu. Wanda Allah zai zo ya tarar ana dukan wasu a cikin al'umma, ana ta shauɗa musu tsumagiya, sai sun je za su sha, sai mala'iku su kore su da tsumagu. Sai annabi ya ce da su ummati, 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 al'umma ta ce, al'umma ta ce, al'umma ta ce. To sai a mala'iku su ce da shi, fa innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, kai baka san me suka yi a bayanka ba. Fa innahum ghayyaru wa baddalu, sun canja addinin, sun bata shi gaba ɗaya. Annabi ya ce to fasokan, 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 to ku tafi, ku tafi, ku tafi, ku nesanta ruwan da ba za su sha ba kenan. To shine kake jin wani yana cewa idan mutum yana bid'a to fa lallai ba zai sha ruwan alkausara ba. Allah kare mu. Wai wani uba ne yake takurawa ‘ya'yansa, yana hana su tara gemu kuma yana hana ɗage wando. Malam, son su yake yi ko kwade matsawa ce? Allah bai da malam gida lafiya. To shi dai wannan uba a ya ba da 200 sadaka nan a bashi amsa akan abin da babansa yake masa.
Shi wannan uba bai kyauta ba, ko dai yana fama da jahilci, dan duk uban da zai hana ɗansa ya tsaye da gemu, tabbas akwai jahilci a tattare shi, bai sani ba. Duk uban da zai hana ɗansa ya ɗage wandonsa, me ya ɗage wando? Kar ya yi wandonsa ƙasa ya rinka take shi, to tabbas tsohon nan dattijon yana fama da jahilci. To a nan tun da jahilci yake fama da shi bai sani ba, malamai suke cewa al-insanu aduwwu ma jahila, mutum abokin gaban abin da bai sani ba ne. To ya za a yi? To a yi ƙoƙari a ilmantar da shi cewa wannan abun fa sunnar annabi ne. Za ka gan shi da carbi yana riƙe da shi, yana yi wa annabi salati, to amma bai san muhimmancin tsaye da gemun ba. Dan me yasa bai je makaranta ba? Dan ya zama babanka ba lallai kuma ya zama malami ba. Me yasa yake hana ka ɗage wandonka? Bai je makaranta ba. Yanzu wando fa duk wanda ya bar wandonsa ya wuce idan sawu ko yake take wandonsa, hadisi ya tabbata cewa wannan mutumin dan wuta ne. Man jarra sawbahu khuyala ko ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fi an-nar, ay sahibuhu fi an-nar, akan masu fassara suka ce. To yaya babanka zai zo ya, in banda jahilci ba, ya zai zo ya saka ka rinka aikata aiki irin na 'yan wuta? Ai asalin daman suturar mumini, duk mai imani mumini ai baya barin wannan sai wuce idan sama yana taka wannan sa. In ma ya bar shi ya take, to sai dai akwai wani uzuri zai ɗage shi. Bai da daɗi ma wando ana taka shi, riga ma ba ta da daɗi tana jan ƙasa. Kenan yaya suturar musulmi take? Ya ɗage ta alal aƙalli saman idan sawu, wannan ƙullutun na idan sawu, kada wannan ka yayi ƙasa da shi. In yayi daidai da shi ba laifi, in ya ɗan yi sama da shi kaɗan ba laifi, in ya ɗage shi ya zama rabin ƙori wannan, to haka aka fi so. To kaga wannan tsoho akwai jahilci. Gemu fa tun da annabi yake bai taɓa sa aska a haɓarsa ba, bai taɓa aski gemu ba. To yaya uba musulmi da yake son annabi zai ce ɗansa sai ya sa aska ya kaɗa gemu? Kaga akwai jahilci. Yanzu aikin da yake kanka shine ka yi ƙoƙari ka ilmantar da shi uban. Ka yi ƙoƙari ka me? Ka ilmantar da shi uban. Ka ba shi karatu da ilimi ya gane, dan kada ya wayi gari yana yaɗa sunna. Abu na biyu, ko kuma ɗan bid'a ne ya faɗa hannun malaman bid'a da suke da gangan suke yaƙan wannan zahira ɗin saboda sifa ce ta Ahlus sunna. Duk inda ka ga Ahlus sunna mai addini musulmi ya ɗan bar gemunsa ko yaya, yana kulawa da shi. Me yasa ya bari? Wataƙila baya da ra'ayin ya bar gashin, amma tun da aka ce mai annabi ya bari, to shi ma ya bari. Kawai yana raya wannan gemun ne saboda manzo Allah ya bar, shi ma bari ya bari. Shikenan kawai. Kuma manzo Allah ce damun bambancin mata da maza shine me? Gemu. Ai namiji ba zai zo ya ta katse haɓarsa ya zo yana kama da mata ba. Mace ce nan ɗinta tas ba komai, amma namiji duk inda ka gan shi yana da me? Da gemu. Sai dai shagiri wanda kuma dama abun haka babu ne kawai. Kun fahimce ni? To ‘yan bid'a da wasu malaman bid'a suna adawa da sunna ta gemu saboda Ahlus sunna suna ɗaya da gemu. Su ma jahilai ne. Ko mutum ya yi adawa da ɗage wando, komin shakiyancin mutum bai da dalilin da zai kawo ya halatta wa mutum musulmi ya saka wando yana take shi. Sai dai ya ta sawa shi yana takewa saboda kawai alama ce don bid'a ne. Fa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. To kaga in dan bid'a ne, to aiki ya same ka, kai ƙoƙari ka dawo da babanka kan me? Sunna. To a nan gurin shawara ta shine, duk yaron da ya fada hannun uba mai wannan ɗabi'a, to yayi ƙoƙari yayi wa uban bayani da uslubi mai kyau. Baba, wannan gemun da nake bari, kai haƙuri, don Allah ka saurare ni, Tare da dukkan girmamawa da mutuntawa. Ya tabbata ne a hadisi, a sunnar annabi. Na san baba kana son manzon Allah kuma kana ƙaunar manzon Allah. Wallahi san annabi ya sa na tsaye da wannan bakin annabi ba. Kuma gemu addini ne, shari'a ne. Kuma baba, duk wani malami da ka sani ka tambaye shi, dan Allah annabi bai da gemu? Kuma baba ka tambaye shi, dan Allah, Allah bai ce mai koyi da annabi ba? To baba, ya za a yi fada da ni dan na yi koyi da annabi? Kuma duk malamin da ka sani ka tambaye shi, yanzu laifi ne dan musulmi ya yi koyi da annabi? Kullum ni a gamsar da ni, in dai aka gamsar da ni wallahi zan aske shi. Idan ya kama zage-zage bai ba da amsa ba, ka ce baba Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka haƙuri. Kar ka ce za ka aske, kar ka ce ba za ka aske ba, amma gobe ka zo gaishe shi da gemunka. Wannan ka ba ɗage shi ƙwarai da gaske. To ai ba saba masa kai ba, bai fahimta, ai dama na gaya maka bai gane ba ne. Duk yadda za ce yaron nan da ya dage akan wannan abu, wataƙila ya je binciko ai. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, annabi ne ya faɗa. Ba a yin da'a ga wani kowaye shi wajen saba wa Allah mahalicci. Kowaye. A lokacin girman mu ake duba Allah, amma babu zaki, ba cin mutunci, ba wulaƙantawa. To in kuma ya ɗauke maka kwanon tuwo ne, to wannan kuma bayanin sai dai daga baya. Dan zai iya yiwa ya ɗauke maka kwanon tuwo, ka sake dawowa. Allah ganar da mu. Wasu suna cewa ka aske, ka ɗage, ka take, wasu suna faɗa, amma ni wallahi ban gamsu da wannan fatawar ba ne, shi yasa ba zan iya faɗanta ba. Amma ba mamaki ka je gaba wani malami ya ce a aske kawai, take wannan kawai. Wani zai iya gaya, amma ni dai ba zan faɗi wannan ba. Saboda ina jin tsoro. Allah ganar da wannan dattijo. Malam Allah ƙara maka lafiya. Da Allah malam a taya mu addu'a. Akwai wani ɗan uwan mu ba shi da lafiya tun cikin watan azumi har yanzu bai tashi ba. Ya rabbi ka ba shi lafiya. Allah ka warkar da shi. Ya ba da sadakar ₦100 wa masallaci. Allah ya ba shi lafiya. Duk wanda bai da lafiya a cikin mu Allah ya ba shi lafiya. Amincin Allah ya tabbata a gare ka malam, Allah kuma ya ji kan iyayenka, Ubangiji ya yi musu rahama, amin. Yace ina buƙatar addu'ar ka ne da ta ƴan uwana ɗalibai na wannan majalisi. Allah ya bani mace ta gari mai tsoron Allah, mai ilimi, sannan fara. Ha. Wannan malai kirma wannan yana da hankali kuwa? Ka ji me ya ce a ƙarshe? Wai fara ko da mai ya ce ina so. A wannan tababbe ne gaskiya. Kar ba dinga kawo mana takardun mahaukata ba. To Allah so ga ya 200 sa. Ni wallahi hadda zan ce ma ya zo a sama masa wata yar uwa. Macin da ya kawo wannan maganin mai takan ba a tare da mu ba. Ni dai ba zan yi wannan addu'a ba. Kai kana da matsala ba. Gaskiya kana da damuwa. Ka sake rubuto wannan takardar ka gyara ta, ba za a amsa maka ba. Kuma in ba ka gyara ta ba zai iya samu matsala. Yawwa. In ban da rashin wayo ba, in ban da diga ne kai ba. Fararen mata nawa ba su da kirki, ba sa mutunci. Kuma an ce maka farin abu shine kyau. Kai ashe ma baka ma san mace mai kyau ba. To. To. Allah ya sauke. Yanzu kai aka ma addu'a ka je ka auri mai yadda cinye ka, me amfani? Wato gaskiya muna tare da yan dagaji a gurin da wato sai addu'a. Wannan dai ka kira shi kuɗan gana da shi, yana buƙatar setin hamma da kafireto. Allah gyara mu. Da haka ba zan amsa wannan tambayar ba. Wannan ya ce malam ni ɗalibinka ne, Allah ya yi wa mahaifina rasuwa yau kwana 2, kuma shi ma yana zuwa wannan karatu naka. Ya ce yana neman 'yan uwa su sa shi a cikin addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya haɗa mu aljanna. Ga sadaka ta naira 2,000 ya bayar saboda Allah wa masallaci. Ya Allah ka yafe wannan dattijo, Allah ka gafarta masa. Ya Allah albarkacin wannan darasi da karatu da yake zuwa, da Allah satuttukan da suka wuce ma muna tare shi, Allah ka ba shi aljanna. Amma akwai abin da na faɗa, na ga kamar yan uwa ba su aiki da shi, ban sani ba ne. Na faɗa cewa duk wanda yake zaune a wannan majalisi muke tare da shi yana da haƙƙi a kaina in ya mutu in je na yi ta'aziyya wa ‘yan uwansa, kamar yadda ni ma in na mutu ba na jin akwai wani ɗalibin wannan majalisi da zai iya zuwa gidana ya yi ta'aziyya wa iyalina ba. Yanzu ina zaune ina kallon ku muna karatu, ko mu gaisa ko mu gaisa ba. Ɗaya daga cikin wannan namu mutum ya faɗi ya mutu, ni ba zan iya ganewa ba. Amma a kasa samun wanda zai kira ni ya gaya mini a raka nan je yin ta'aziyya. Ni ma ai abin alfahari ne in je yau ɗalibi na ne wannan da cizon yaro suna je na gaishe da iyalinsa. Ina amfanin da awa me ya saura mana in banda wannan zumunci? Na yadda wataƙila a ce ko ba a same ni ba a waya, ga malam Ikirma sai a neme shi. Malam a gaya wa malam fa akwai ɗalibanmu na tafsiri wane wane a unguwa kaza ya rasu. Duk uzurin da nake da shi insha Allah zan kukuta mu ci. In ba na gari zan wakilta shi ko wani in ce a je a ce ina ta'aziyya. Amma dan uwa muna tare da shi muna karatu ya faɗi ya mutu ba mu sani ba. To ni dai ban yadda ba. To kaji wani ɗan nasa har ya taɓa jamun baki a nan ma. To ka duba. Allah, ai na san shi wannan. Allah akbar. Shi ne wani ya rasu. Rahmatullahi alaihi. Allahu akbar. Allah ji kansa. Allah ya fi masa. Ta muna ta'aziyya to. Allah gafarta masa. Da haka da Allah ɗalibai in dai wani ya rasu, kun san kun fi ni yawa ba zan iya ganewa ba. Idan wani baya nan ko bai da lafiya ban sani ba. Ko ciwo mutum ya kwanta, ciwo mai tsanani har ya kwanta ana duba shi, ba laifi ko ban je ba zan tura a je ai. Ni ina ganin ba wai kawai mu zo mu yi karatu mu yi ta karatu, to me amfanin karatun ba mu aiki da shi. Yanzu na zo na koya muku hadisin muhimmancin zuwa ta'aziyya, na koya muku hadisin muhimmancin gaida mara lafiya. To kuma ɗalibi na na gindi na abin ya same shi kuma ni ba a gaya mun ban sani me amfani. Wasu ce a ai bara a samu malam ba, ai abin yayi nauyi, ko ban je ba sai in tura a je, ai Allah zai ba ni lada, wataƙila ina da uzuri ko ba na gari ko wani abu sauransu. So wannan bawan Allah muna fatan a isa mana da ta'aziyya, Allah ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah sa ya huta, Allah ya ji kanmu gaba ɗaya. Malam Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai albarka. Allah ji kan iyayenka da rahama. Allah ya albarkaci rayuwarka da iliminka. Allah ya tsare ka da makiya da mahasada. Amin Allah. Ya kawo wata matsala ce ta rabon gado da wane ya mutu. Galiban ba na son raba gado irin wannan haka saboda ana samun kuskure ko a ƙi faɗar wani ka raba ka ce wane kaza wane kaza alhali ba su ambata ba. Ina ba da shawara shi yaron ya zo ya same ni ko ya kira a waya sai in masa tambayoyi in ji suwaye, misalin waye ya mutu, suwaye matansa, suwaye 'ya'yansa, suwaye ƙannansa, suwaye kaza, zai fi akan a turo takarda kawai a ce wane wane. Kamar wanda zai bugo wa malami ne waya kawai ya ce da Allah malam raba mun wane ne ya mutu. To wasu kuma malam saboda keta da mugunta sai su ƙi su faɗi sunan wani magaji. Kai sai ka kassama sai su je su ce, sai su riƙe ɓoye ɗin ka ce ai malam ne ya ce kaza, alhali kuma sun yi dungushe sun ɓoye ba. Kuma galiban rabon gado yawanci saboda fitinar da ke cikinsa, an fi faddala a je wajen alƙalai ko kuma malamai su haɗa ka da alƙalai su ne hukuma in sun raba a tabbata.
Ko kuma a zo da 'yan uwa da dangi, ba kai ɗaya magajin ba. A zo da 'yan uwan da dangin gaba ɗaya a ce ga abin da aka rasa. Allah gane da. To sai ka sake rubutowa sai a raba ma insha Allah. To amma abinda na so na ƙara bayani a kai, wani abu da ya faɗa. Sai ya ce wai ita wacce ta mutun nan wai 'yar fanco ce. Ana biyan ta kuɗi kuma an ci gaba da karɓan kuɗin nan har shekara guda kenan. Ya halatta? Allah mai da malam gida lafiya. Wallahi kun ci haram. Kun ci haram. Bai halatta ba. ‘Yan uwana, ku ji da kyau. Duk mutumin da yake aikin gwamnati ko aikin kamfani ko aikin wata hukuma ko ma'aikata, daga ranar da ya mutu, kwaban da zai biyo baya ba nasa ba ne. Sai dai in ma'aikatar ce ta sahale masa ko ita gwamnatin ta ce ta bashi. Da haka mahaifinku daga ranar da ya mutu, ku rubuta ranar, ku je ma'aikatarsa ku ce ranar kaza ya mutu, a tsaye da albashinsa. Ɗan uwanku ya mutu, ranar kaza ya mutu, a tsaye da albashinsa. Ana ba wa mutum albashi ne ai saboda yana aiki ko? To shi wannan mamaci da yake kwance a kabari ya yi aikin ne? To ya za ku gayyato mutum bala'i? Yana kwance a kabari yana ana ci masa haram? Saboda bala'in son duniya? Kudin gwamnatin nan da kuke gani, wanda fa ya ci shi babbe da bambanci da wani shugaba da aka ce ɓarawon gwamnati ne. Me yasa muke cewa shugabanninmu suna mana sata? Ai duk muna jin a ranmu cewa kuɗinmu ne ko? To kai ma ma'aikacin gwamnati, ƙaramin ma'aikaci da ka ci wannan kuɗin ba ta hanyar da ta dace a shari'a ba, sunanka ɓarawo. Kwanan nan wani yake mun fatawa, wallahi tallahi ya karmu kalla, dattijo na Allah ya masa rasuwa, babu ma abin da za a ci a gidan nan, kuma Allah ya sani wannan ɗan albashin dai shi ake talabtawa ake abuwa, yau dai shekara guda ana ta karɓa bayan ya mutu. Ya gama rantsa-rantsansa da bayanin talaucin gidan, na ce duk wannan baya mai da wannan haram ɗin ta zama halal. Yanzu bayan ya mutu ma ciyar da ku wajibi ne a kansa? In yana raye ne ya zama wajibi ya ciyar da ku, amma ya riga dattijo ya riga ya mutu ba, sai ku ciyar da kanku. Ai dama yana daga cikin mutuwar ai, ita tonan asiri ne da ita mutuwa ai. Kuma mutuwa dama tana tattare da matsaloli da damuwa ai. Da haka tun da ya mutu ku dakatar da albashinsa. Haramun ne ya kuma gada, haram ne cin kuɗin mamaci na albashi da za a yi ta tura burin alat, burin alat, burin kuna ta cire kuɗi, wallahi haram ne. Sai dai in gwamnati ta canja doka, ban sani ba yau ko gobe ko jiya, cewa ko da bayan ya mutu, mutum ya mutu, ana iya bashi albashinsa na shekara guda bayan mutuwarsa, ban sani ba. Ban sani ba. Shi ma wanda yake karɓar fansho da garatuci, ai dan yana raye ne. Idan ya mutu tsayarwa ake, shikenan benefit din ya ƙare. Da haka wannan kaka ta ku, ku je ku mayar da kuɗin, ku tattara iya adadin kuɗin albashin, ku mayar ma'aikatan, ku karɓi account ɗin ma'aikatan, ku mayar kuma a baku receipt. Wani ce wallahi malam an mayar cinye za su yi, to ai kai ka mayar su cinye mana. A kiyama Allah zai tambaye ka ne wani ya cinye? To a idan ka ce cinyewa za su yi, ba kana zargin su suna cinyewa ba, to kai ma ka cinye, da kai da su duk ɗaya yi. Ba ruwanka, za a cinye ba za a cinye ba, ai ba za a yi. Wani kuma zuwa ya samu akawuntan gurin, to kai yanzu kai dan Allah ko haka yake a wannan ƙasar, kai yanzu ma ba yankin naka ya mutu kawai daga mutuwa ka zo ka ce a canza albashi. Ni ka gani ne akawuntan, ya ka gani za mu rinka tura muku, amma nawa za ka bani? Mutum yana kwance a kabari ana karɓan kuɗin sa, an yi negotiating, duk da ta balle muku za ka gane. Dan za a yi ta ganin ina kuɗin nan suke tafiya. Kuma account baya ƙarya, duk wani account wanda ya buɗe account sai an gano next of kin din shi ai.
Waye dan uwansa? Ku daina yi, bai da kyau. Arne wanda bai da addini, bai damu da wannan, shine yake gani ya ci banza, kuma ba banza ya ci ba. Inda kana sallah ka daina, kar ka jawo kanka bala'i. Tambaya ta ƙarshe ya ce Allah ya kare mana kai. Amin. Allah ya maka sakamako da gidan aljanna. Amin. Ya ce malam, mahaifinmu ne wallahi haka kawai ya ɗauki hannunsa daga ɗawainiyar gidanmu tun ba mu da wayo. To kai ya kai ka sani tun da baka da wayo, har da za ka rubuto takarda. To bari mu ji me ya ce. Ya ce tun ba mu da wayo yake wannan hali, har mun taso mun san me yake faruwa. Kar ka manta, tun ba su da waye yake haka, baya ɗaukan nauyinsu, amma kusan taso a gidan baya ɗaukan nauyinsu, kuma ga shari'ar rubuta takarda, duka dai suna gidan mahaifin. Kuna gane tambayar ko? Har muka ga me yake faruwa. Wallahi kusan duk nauyin magidanci a gidansa, ka ji tambayar ba, duk nauyin magidanci a gidansa baya ɗaukawa, baya saukewa wannan nauyin. Ya ce sai dai mahaifiyarmu ce take ta fafutuka haka. To kai banda kai, mahaifiyar ta ko ai a gidansa take zaune, shi yake ɗaukan kulawa da ita, watakila da lafiyarta ko kaza. To bari dai mu bari ya ƙarasa. Wannan baba ya sha ragargaza. Ya ce mahaifiyarsu ne take fafutukar haka, kuma wallahi gashi mun iya kasuwanci, mun daɗe a kasuwa. To kowa ya kai su kasuwan uku, amma saboda ba mu da jari, kai malam abin da ya ba kyau. Kuma wallahi malam yana da kadarar da zai sayar ya faranta mana. To ya zo wurin. Ya ce yanzu don Allah malam shawara nake nema akan yadda ya kamata mu yi mu nusar da shi. Kuma muna roƙon 'yan uwa su saka mu a cikin addu'a, Allah ya kawo mana mafita. To Allah ya bada mafita. To wannan dai dan uwa yana kukan mahaifinsu ne baya taimaka musu. Haka ne ko? Ya rantse ya ce duk wani nauyi na magidanci baya yi, wacce take fafutuka. Ina jin babbar 'yar kasuwa ce wannan. Bai kyauta ba, kuma abin da ya ba daidai ba ne. Matuƙar abin da yaron nan ya faɗa haka ne, kuma ana bin sa bashi, shi wannan mahaifi na ɗaukar nauyin iyalinsa, gidan da komai. Dan Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu. Ai ƙoƙari a ilmantar da shi in bai sani ba. Idan rowa ce, to ai ƙoƙari a sanar da shi kar ya rinka rowa wa iyalin shi. Abu na biyu, irin wannan magana ta cewa tun ba ku san me kuke yi ba haka yake, kaga labari aka baka, ko dai mahaifiyarka ta baka labari ko wasu suka baka labari. To ba mamaki watakila da yana da hali yayi, amma yanzu bai da hali baya iya yi. Akwai buƙatar shi mahaifin nan a tambaye shi me yasa baya ɗaukar nauyin. Watakila jarinsa ne ya karye, amma kuma yana da kadara, amma bai yi tunani ya sai da kadara ya ɗauki nauyin nasu ba. Wataƙila kuma akwai wani uzurin da za a iya yi masa, ba wai don na halatta abin da ya ba, ba daidai ba, kuskure. To amma tunda Allah ya sa kun girma, sai ku gode wa Allah. Kar ku kashe auren uwarku da ubanku saboda wannan yanayi. Ku gode wa Allah, Allah ya sa kun zama balagaggu girman tunda har kana zuwa makaranta. Kuma ka gode wa Allah ya ba wa mahaifiyarku dama tana fafutuka ta nemo ya zo ya ci. Kenan yanzu mahaifiyarku ne take ci da ubanku, take ciyar da ku. Amma kar ka manta kuma fa a ƙarƙashin inuwarsa take, kuma a gidansa take kwana.
Kuma kaza. Wani ya taɓa min irin wannan tambayar, ni shi tun da yake mahaifinsu ba abin da ya taɓa musu. Nace ƙarya kake, ƙarya kake, ba abin da ya taɓa maka. Ka san lokacin da kake jariri me ya maka? Lokacin da mahaifiyarka ta ɗauki cikinka ka san me ya maka? Akwai rashin ladabi saboda wani yanayi mutum ya buɗe baki ya ce wai mahaifinsa bai taɓa masa komai ba. Na san akwai murɗaɗɗun mutane masu wahalar sha'ani, wallahi na sani. To amma saboda janibi ne na mahaifi, ba na so in kausasa harshe a kai, saboda wannan mutumin a fusace yake. Ina faɗan wata kalma yanzu zai je ɗora, wataƙila ma ya je ce ai malam ma ce mu zo muna kaca kaca. Gaskiya ban faɗa ba. Haƙuri da shi, a je a gane me yasa yake wannan abu. Idan mahaifin nan naku zai iya zuwa, to ka gayyato shi da kai da shi ku zo a gabansa ka yi mini wannan bayani. Na ba da lokaci ga Malam Ikirma na yi mai magana. In zai yi kurin a ce masa ina neman sa, ina son ganinsa, in zai yadda ya zo. In ba zai yadda ya zo ba, to a kira a waya, a saka a hansuri, yaron ya yi bayani ya ce malam ga mahaifinmu nan, ina so a gaya mana hukuncin shari'a akan wannan. Karka ce ka kawo shi ƙara, ka ce malam a mana bayanin hukuncin shari'a in za ka iya. To in haka ba za ta yi ba fa, ku je ku nemi sana'a. Ku je ku nemi sana'a, kuma wannan ta ku karfafe ta da ƙarfin jari ta ci gaba da ciyar da ku. Shi kuma ku yi masa addu'a Allah shirya da shi. In haka ba za ta yi ba, ku nemi wani malamin da ya yarda da shi a unguwarsu ko a garin. Dole dai in musulmi ne, ai ko da yana wata ƙungiya ne ko wani ta sunna ko ta bid'a dai, ai akwai wanda yake karkata zuwa gare shi, ana gani yana ganin girmansa. Neme shi ka kai shi dan kada ya mutu akan wannan yanayi. Cikin ladabi, cikin girmamawa, cikin mutuntawa. Amma da za ku nemi sana'a kai da 'yan uwanka, ku je ku nemo abin da za ku riƙe mahaifiyar ku taimaka.